Baba zai daɗa aure, za a wa mama kishiya. Kai gidanmu akwai biki, za a wa baba kishiya. Baba zai daɗa aure.
Wannan mawaƙi dai mai suna Muhammad Sani Ɗayyab, wanda aka fi sani da Nadanko, ya fara waƙa ne shekaru 11 da suka wuce, inda yake yin waƙoƙin soyayya da kuma siyasa, har ma da waƙoƙin barkwanci da kuma wasan barkwanci. To sai dai a farkon shekarar nan ta 2021, mawaƙi Nadanko ya saki wata sabuwar waƙa wadda ta janyo ya maɗiɗi, bayan da a ciki yake bayyana farin cikinsa da cewar mahaifinsa zai yi da wata tsaleliyar budurwa. Binciken filin Inda Ranka ya gano cewa wannan waƙa ta karaɗe kafafen sada zumunta, kasancewar ba kasafai aka fiye samun aji yaro na murnar za a yi wa uwarsa kishiya ba. Haka ma binciken kwakwafin na Inda Ranka ya gano cewa 'yan mata da iyaye mata su ne kan gaba wajen yin martani a kai. Kowa dai na dakon jin shin ko me ya sanya Nadanko yin wannan waƙa ta yin wub da mahaifinsa? To ni ma dai hakan take, shi yasa ma na mika wannan tambaya a gare shi.
Abin da ya sa na yi waƙar Baba Zai Daɗa Aure ba wani abu ba ne ba ya sa na yi waƙan, kawai dai na yi nazari ne menene zai jawo hankalin mutane. Abu ne ai wanda ba zai yiwu ba wanda za a ce ga babanka zai ƙara aure kuma ka mai waƙa kana murna kuma mamarka za a ƙarawa. Ai abu ne wanda ba zai yiwu ba, ko ba haka ba ne ba. Kawai dai zai dai ba wa mutane.
Da yake wannan batu ya taskari zuciyar iyaye mata, har ma wasu ke wallafa martaninsu a kai. Na ci karo da wata uwa, Hajiya Aminatu Ismail Adam, ta kuma bayyana min fahimtar ta akan wannan waƙa.
Kai, wannan ba ƙaramin takadarin yaro ba ne. Tunda ni dai amna na sani maza sun fi kishin iyayensu mata fiye da mata 'ya'ya. Su mata 'ya'ya abin da suka ta iyayensu haukan kishi. Amma idan kishi ne zalla, maza sun fi ta iyayensu. Kawai dai shi wannan yana yi ne saboda raha, ba wani abu ba. Amma dai duk da hakan abun ba daɗi, mun kan iyaye ya ɗan taɓa mana zuciya. Dan ya zagu tamkar zagar zogalen zaliha, ba irin zagin da ba a yi masa ba. Aka ka wani zauna ka buɗe waƙa wa wani baba zai daɗa aure, za a yi wa baba kishiya, to ya za a yi mu iyaye mu ji daɗin wannan? Wannan mawaƙin sam sam babu daraja a gurinsa ko kaɗan.
Ga maza ma dai a iya cewa sun yi anko da Aminatin, domin a cewar wani matashi Tijjani Hassan Gwale a tare a raka, waƙar ta bugu, sai dai kawai akwai 'yar cakwakiya da ba za a rasa ba.
Eh, waƙa gaskiya tana buguwa, ga kiɗa sosai yana ratsa zukata, amma gaskiya kalamansa akwai tsifa da taza a ciki, da in dai za a bar shi a haka to a gaba za a ci karo da abin da ba a ƙauna. Domin ka bi kalamansa ɗaya bayan ɗaya akwai sakin layi a cikinsa, sai ya ƙara tsaftace harshe insha Allah. In dai haka ne yana son waƙarsa ta karɓu.
Hausawa dai na cewa daidan wani karkataccen wani, domin kuwa duk da sukar da wannan waƙa ke sha, amma ga wata matashiya Ummi Tasi'u cewa ta yi abin gwanin ban sha'awa.
Wallahi waƙan ya mun daɗi, daɗi, asalin daɗi, an zuba basira a waƙa wallahi. Sai dai kawai na ce Allah ya ƙara basira saboda yana sa nishaɗi waƙan nan sosai.
Ana yi mana umfafa da miya, gidanmu mun zama 'yan gayu, ana mana umfafa da miya. Hajiya a zuba mana tatso, to a zubo, a zubo, a zubo, a zubo, a zuba mana shinkafa da miya. Eh, ta tsotse. Tunda daɗi yayi sabon aure ake mana umfafa da miya.
Su ma masu nazartar waƙoƙin Hausa ba a bar su a baya ba wajen yin tsokaci ganin yadda waƙar ta ja hankali, har ma jama'a da dama ke tofa albarkacin bakin su. Hajiya Ummu Shakir Ahmad wata mai nazarin waƙoƙin nanaye ce a nan Kano, kuma wadda ta nazarci wannan waƙa daga sama har ƙasa, ta ce akwai wani hanzari ba gudu ba.
Ai shi wannan matashi, idan aka yi la'akari da yadda waƙar da ta biyo bayan wannan waƙa da take cewa baba zai daɗa aure, a wanda waƙar da ya na cewa ana dafa musu shinkafa da miya, to ai ya nuna cewa ba ko dai ba shi da cikakkiyar lafiya ko kuma ba mahaifiyar shi bace a gidan, saboda a yadda yake faɗa wa ita wannan amarya ita ma ko ta zuba musu shinkafa ko kuma ya sa baba ya yi sabon aure, kaga kenan yana nuna shi dai yana da wani interest ne, ma'ana buƙata tashi ta musamman na son cin shinkafa. To sai dai kawai mu ɗauke shi cewa dai yana da lalurar cin shinkafa da miya, shi yasa ya yi murna, kuma la'alla baban baya sakin kuɗin cefane, maman ba ta samun yin shinkafa da miya, kuma ka san an ce ita amarya ko ta buzuzu ce ana ɗokin ta, to ba mamaki ita amarya tunda yanzu baba yana ɗokin ta yana sai mata kayan miya kafin daga bisani ita ma ta fara karɓar irin hukuncin da mama take karɓa.
Dangane da waɗannan kace na ce dai, na ƙara tambayar wannan mawaƙi ko shin da gaske ne ya yi wannan waƙa ne saboda rashin ta ido, ko kuwa dai dama ɗan kishiyar ne da gaske, ga kuma amsar da ya bani.
Wasu suna cewa na ma yi shaye-shaye ne, ɗan ƙwaya ne ya yi waƙar. Akwai wani da na ga ya ma yi wani posting da aka turo mun, ya rubuta Allah sarki gashi nan daga yin waƙar Baba Zai Daɗa Aure mama shi Ta tsine mai. To a taƙaice ma dai ni a gidanmu ma mata huɗu ne. Mata huɗu ne a gidanmu. Ni tun da na tashi ma a gidanmu da mata huɗu na tadda. Sannan kuma mahaifina Allah ya masa rasuwa. A taƙaice ma ni yanzu ina da aure na har ina da ɗana Abubakar Sadiq.
Waɗansu sai su ma soyayya da hankali, waɗansu sai su ma soyayya da iz.
Dama dai 'yan magana na cewa shi fa shan koko ɗaukar rai ne, kuma kowa da abin da ya dame shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura.
Dadi zai daɗa aure, baba zai daɗa aure, za a wa umma kishiya.